Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in lahum bi ihsan ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Alhamdulillah, yau muna 12 ga watan Rabiul Awwal, hijirar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 1447. Ko kuma in ce yau muna shekara 1450 daidai da haihuwar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ba hijira ba, haihuwa. To mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci, kuma sai kasance daidai da ranar da aka haifi Sayyidul Wujudi sallallahu alaihi wasallama, kuma sannan a cikin watan da aka haife shi. To ‘yan uwa, muna yi wa junanmu murna, muna yi wa junanmu maraba da barka da kuma murna baki ɗaya, wanda sanda shi Allah ya ƙaddara bayyanarsa a alamun zuhuri a shekarar, Allah subhanahu wata'ala bai hukunta wata ‘ya mace ta ɗauki ciki da ta haifi ‘ya mace ba sai zunzurutun maza. Inda za a ce akwai shekarar da aka haifi maza, sai ka ba da amsa ka ce eh, wace shekara ce? Shekarar da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ce shekarar haihuwar maza, saboda namijin mazaje ne ya bayyana a cikin wannan shekarar. Sannan kuma sai da tuna Amina, hakika a cikin iyaye mata ba a taɓa samun wata ɗa mace wacce ta samu babban rabo mafi girma kamar ya ita, saboda girman alkhairin da ta ɗauko a cikinta. Wannan ya sa sai ya zamanto al'adu da ɗabi'u irin na mata duk sai ta saba shi. Irin ɗawainiyar da mata suke idan sun ɗauki ciki, ita duk ba ta yi shi ba. Alamun nauyin ciki, alamun naƙuda, alamun zub da yawu, alamun kumburi, duk saboda me yasa? Saboda ta ɗau cikin rahamar Allah subhanahu wata'ala baki ɗaya. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kaga wanda ko zai zama to rahama ga talikai, to in mafi aula to ya mahaifiya zai kasance a jikinta, ita zai fara zamewa, ita zai fara zamewa, ba zai ɗauki za a zamanto ya shiga jikinta ba kuma ya wahalar da ita sallallahu alaihi wasallam, ya wahalar da halitta ba ta da mahaifiya. Allah ya saka mata da alkhairi, kuma Allah subhanahu wata'ala ya ƙare mu da soyayyarta. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana kusaci ga ita. Wannan uwa, Ubangiji subhanahu wata'ala Allah ya mata albarka, dan ta haifarwa da duniya dan da Allah yake alfahari da shi, shi shi kadai ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya dinka yabo: wa innaka la'ala khuluqin azim, wa innaka la'ala khuluqin azim, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sai ka ji Allah yana ta yabansa, yana yaban kayansa. To dan da ta haifa ne, Allah ya saka mata da alkhairi. A yanayi na ruwa ko kuma ce na damuna, alhamdulillah, za mu ci gaba da karatun a littafin Arba'un Hadis. Za mu tashi hadisi na 36, haka ne? 36. Alhadisu sadis wa salatun, hadisi na 36. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. An karɓo daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, daga wurin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ƙala ya ce, man nafasa an mu'minin kurbatan min kurbi duniya, wanda ya gusarwa da wani mumini damuwa daga cikin damuwan duniya, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurbi yawmil qiyamati, Shi ma Allah zai gusan masa da damuwa daga cikin damuwar ranar tashin kiyama. Wa man yassara ala mu'sirin, wanda ya sawwaƙe wa wanda yake cikin tsanani, yassara Allahu alaihi fid dunya wal akhirah, Allah zai sawwaƙe a gare shi duniya da lahira. Wa man satara musliman satarahu Allah fid dunya wal akhirah, wanda ya rufa wa wani musulmi asiri, to shi ma Allah zai rufa masa asirinsa duniya da lahira. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah yana cikin taimakawa bawa mutukar bawa yana cikin taimakawa ɗan uwansa. Wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, duk wanda ya bi wata hanya da yake neman ilimi ta wannan hanyar, sahalallahu lahu tariqan ila janna, Allah zai sauwaƙe masa hanyarsa ta zuwa gidan aljanna. Wa majtama qaumun fi baitin min buyutillah, wasu mutane ba su taɓa taruwa a cikin wani ɗaki ko cikin wani gida daga cikin gidajen Allah ba, yatluna kitaballahi, suna karanta littafin Allah, wa yatadarasunahu bainahum, suna kuma koyar da shi a tsakaninsu, illa nazalat alaihim sakinatu, face nutsuwa ta sauka a gare su, wa gashiyatuhum rahmatu, kuma rahaman Allah ta lulluɓe su, wa hafatuhum malaikatu, sannan mala'ikun Allah su kewaye su, su rufe su ruf, wa zakarahum Allah fi man indahu, sai Allah ya ambace su cikin waɗanda suke ‘yan majalisarsa, ma'ana waɗanda suke gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man batta'a bihi amalu, duk wanda aikinsa ya jinkirtar da shi, lam yusri bihi nasabu, nasabarsa ba za ta ja shi ta kai shi ba, nasabarsa ba za ta ja shi ta kai shi ba. Rawahu Muslim bi hadha lafzi, Muslim ya rawaito wannan hadisi da wannan lafazi. Wannan shine matanin hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisin yana koyar da mu a dunkule, yana koyar da mu husnul akhlaq, kyawawan ɗabi'u, abin da yake koya mana. To husnul akhlaqi babban bambanci, akwai bambanci tsakanin husnul khuluqi da khuluqin azimi. Husnul khuluqi shine kyakkyawar ɗabi'a, duk wanda ka yi mu'amala da shi zai ji daɗi, ya san yayi mu'amala da bawan Allah. To wanda shi ne ke ce masa husnul khuluqi. Khuluqil azim ita kuma ɗabi'ar da za a yi mu'amala da mutumin da bayan kun rabu da shi har ka je ka kwanta, ran da kake tunanin za ka mutu, wannan mu'amalar tasa ta kasa gushewa a zuciyarka saboda ƙarfin mu'amalarsa da kai. Wannan mai hulƙil azimi cikakkiyarsa sai sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shi ne yake da ita. Sai Allah yake gaya mana wa innaka la'ala khuluqin azim, shi kadai ne yake kan ɗabi'o'i manya-manya. Khuluqin azim nan bai ce mana khuluqin azim ba, a khuluqin azim ɗabi'o'insa, ɗabi'o'in ba za su kirgu. Za a gani akwai ɗabi'ar da idan mutum ya koye ya ɗabi'anta da ita ƙwaya ɗaya tal, sai kaga duk duniya suna faɗinsa, ɗabi'ar haƙuri. Akwai ɗabi'ar da za a ga idan mutum yana da ita sai a dinga ganin cewa kaf gari babu kamar shi, ne ɗabi'ar ƙarfi. Za a ga ɗabi'ar da akwai shi ne ɓangaren abin da ya shafi ilimi, sai ka ji duniya tana faɗinsa. Akwai ɗabi'ar da za ka ana faɗin mutum ya zama to ya shahara a gari, shi da ɗabi'ar iya mu'amala. Akwai haka da irin to duk waɗannan ɗabi'o'in ɗaya ne daga cikin ɗabi'o'in manzon Allah ake raba mutane, shi kuma gabaki ɗaya Allah tattare masa su duka suna jikinsa sallallahu alaihi wasallam. To shine sai yake ce mana man nafasa an mu'minin kurbatan min kurbi duniya, wanda ya gusarwa da wani mumini damuwa daga cikin damuwan duniya. Wannan ya ce kurbatan min kurbi duniya, kurba damuwa, duk wani abu duk ƙanƙantarsa, in dai ka gusarwa da mutum shi, to Allah subhanahu wata'ala yana kallon aikin da kai wannan bawan. Misali, mutum ne sai ya zo yana tafiya, sai ka ga alamun fuskansa Tana nuna yanayin yana cikin damuwa, kuma kana gani sai Allah ya baka wani haske a zuciyarka, sai ka fahimci cewar damuwarsa wannan maybe bai samu ya ɗauki ɗawainiyar iyali gaba ɗaya ba ne. Kana zuwa sai ka ce wane ga wannan ne maka kyauta hadiya. Wallahi wannan farin cikin da zaka sa shi, shi kuma Allah ya ɗauki alƙawarin sai ran gobe kiyama. Ba tun kafin ka je ma kiyama Allah zai fara, dan daga sanda ka yi Allah zai ce kun ga wani na yi masa arzikin abu kaza, ya faranta wa wani, to lallai na ji daɗi a faranta ma. Na farko, idan da akwai wani imtihani a tare da kai na damuwa, to sai Ubangiji subhanahu wataala sai maka maganinsa. Misali, duk da yake kissa ce wacce take maganganu ne dai a kanta, amma dan ma'anar gusar da damuwa duk ƙanƙantar, akwai wani bawan Allah da gidansa akwai bishiya. Kusan duk bayan wata 3 yakan hau bishiya ya ciro 'ya'yan tsuntsuwa da wata kurciya da take 'ya'ya a kai. Duk bayan wata 3 zuwa 4 sai ya ɗebo 'ya'yan kurciyar sai ya kawo ya yanka a ci. Ya yanka a ci. Wata rana a zamanin Annabi Suleiman aka yi wannan waƙa. Sai ita kurciyan sai ta damu, ana kwashe mata 'ya'ya ana yankawa duk shekara, duk lokacin da ta yi 'ya'ya ana yanka mata su. Sai shi sai ya bawa wannan tsuntsuwa, saboda shi Annabi Suleiman Allah ya masa wani irin ƙarfin mulki, yana magana da aljanu, yana ba su umarni su je su. Sai ta gaya masa, sai ya ce wato kai ifritu minal jinni, tashi ka je kai gadin 'ya'yanta. Ta yi in ta ƙyanƙyashe. To shikenan, lokacin 'ya'yanta sun yi wayo, kawai sai suka ga wannan mai gidan ya kama matattakala, ya hau bishiya, ya ɗebo tsuntsayen nan ya zo ya yanka. Sai ta koma ta je ta ce wannan mai aikin da kawo bai mun ba, an kwashe 'ya'yan nan an yanka su. Sai ce na yake? Sai aka je aka nemo shi, aka gani an ɗaɗɗaure shi. Sai aka ce to kai garin ya haka? Sai ce ai sanda mai gidan nan ya zo zai hau bishiyan, ya taho zai hau, sai ga wani almajiri ya yi bara a gidan. Sai ya fasa hawa, sai ya je ɗauki gutsuran waina ya bashi ya ci. Sai to ni kuma yana ɗaukan gutsuran wainan ne ya bashi, ni kuma ban san me ya faru. Tun Allah ya turo wani abu, wani wata halitta ta zo ta yi awon gaba da shi. An yi gaba da shi. Nan me yake nuna mana? Akwai alherin da idan ka yi shi, wallahi azimi kana yi, akwai bala'in da maybe gagarar rayuwarka ne gaba ɗaya, to wannan alherin da kai Allah sai ɗauke maka shi. Baka sani ba. Sannan kuma Allah subhanahu wataala zai shiga cikin lamarin rayuwarka. Ɓangaren neman ka ne, Allah ya sa albarka a ciki. Menene bambanci? Akwai bambanci tsakanin wadata da arziki. Akwai arziki sunan shi daban, akwai wadata sunanta daban. Za ka iya samun ₦500, kana da iyali, mata ɗaya, 'ya'ya biyu. Idan Allah ya sa albarka a wannan 500 ɗin naka, sai ta ishe ka yinin ka gaba ɗaya, ku ci ku ƙoshi. Amma saka ga mai arziki shi ya samu ₦3,000 a yanzu, a yau ɗin nan, ‘ya'yansa mata ɗaya shi shi ɗaya, to wannan 3,000 ba ta ishe su ba yinin gaba ɗaya. Me bambanci? Shi an ba shi tsurar arzikin ne, babu albarka. Wannan yake sakawa idan mutum yana da hikima, ka samu ₦10, yi ƙoƙari cire ₦5 ka ba da, ko kuma ₦1 ka waye ka yi hadiyyar ga wata halitta ka bata, don Allah subhanahu wata'ala kai ma ya tarfa wa kurarka nono ta yi albarka. Na ce haka ba ina nufin faɗa irin wannan ba, hikima ce ta bakin ta Hausa. An gane? Don Allah ya sa albarka wa rayuwarka. Sannan kuma sannan ga wannan na duniya kenan, Allah ya ɗauki lamanin a ranar da Allah yake gaya mana za ta fito, za a gani ranar ta zahalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tara nasa sukara wa ma hum sukara walakin azab Allah shadid. Za ka ga ranar da bala'inta mace mai ciki za ta haifi cikin nan take, ka duba bala'in haihuwa. Wannan maganar da nake faɗa, ɗa namiji ba zai gane ma'anarta. Mata ma ba kowa ce za ta gane ba, sai wacce ta haihu ita za ta san me take, me ma'anar wannan magana. Ranar da mace za ta haife cikinta, ta yi tsalle ta bar ɗan a nan take, tsinke daga jikin mahaifa, tsinke daga cikin jijiya, ta yi gabas, shi ɗan ya tashi ya yamma.
Za ga mutane suna ta maye kamar sun sha abin maye, ce a'a, ba maye suke yi, azaban Allah ce ta yi tsanani. To kai a nan duniya idan ka gusarwa da wani ɗaya daga cikin bayin Allah damuwarsa, shi kuma wannan damuwar Allah zai ɗauke maka, ba za ka ganta ba. Ko sai na Ali wanda aka saukar da wannan ayan ko saboda su sun yi Sayyidina Hassan, Sayyidina Hussein suna rashin lafiya, suka ce sun yi alƙawari cewar idan Allah ya ba su lafiya sun yi wa Allah bakancan azumin kwana 3 za su yi shi. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ba da lafiyar, kuma Allah yana ba da lafiyar, sai alƙawari ya tashi cikawa. Ran da suka yi azumin farko za su sha ruwa, sai ga almajiri ya zo, allazi bayi da suka ɗauka suka bashi, aka ɗan sha ruwa aka haƙura. Na biyu sai ga kuma maraya ya zo, aka ɗauka aka bashi abin da za a sha ruwan, suka haƙura, suka ɗan kora ruwa suka kwanta bacci. Na uku sai ga kuma bursunan yaƙi ya zo, suka ɗauka suka bashi, sai suka haƙura da yunwan da suka dinga ji na wannan lokaci. Amma ƙarshe mai suka dinga cewa? Inna ma nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Ba mu kawai muna ciyar da ku ne don Allah, don fuskantar zatin Allah. Ba mu buƙatar sakamako a gurinku, ba mu buƙatar kuma ku gode mana. Wannan shine yi don Allah. Karka kalli wani abu a cikin aikin da za ka yi. To shi kuma Allah subhanahu wataala wannan ranar sai Allah ke gaya mana fa waqahum Allahu sharra zalika yawm wa laqahum nadratan wa surura. Allah zai kare su sharrin wannan rana, kuma sannan zai sanya musu wani irin farin ciki a zuciya, fuska sai sun yi musu wani irin haske kamar wata daren 15. To idan kai wa bayin Allah haka Allah zai ba. Kuma wannan ba ana nufin iya mutane ba, har ma dabbobi. Tunda mun gani akwai wanda dabba ya ɗauka ya bawa ruwa ta sha. Ko akwai baiwan Allah da ta zo irin mutanen ce, matan nan irin masu bin maza. Ta ɗauka ta bawa kare ruwa ya sha. Yana sha, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake ba da labari ya ce wannan baiwan Allah, Allah ya ba ta aljanna saboda ta bawa kare ruwa ya sha. Kaga ta gusarwa da wani bawan Allah daga cikin bayin Allah damuwan kishirwa. Wannan hanyoyi na fasul a sauƙaƙawa al'umma yana da yawa. Idan har kai ɗan kasuwa ne, ka saka a ranka yanzu abin da kake aunar da shi ₦1,100, don ka nemi wannan sauƙin a gurin Allah kai ma. Sai ka ce to na dawo da shi ₦1,000, na yafe duk wanda zai siya, na yafe ₦100 don Allah kawai. In kana sai da abu ₦10, 15, sai ka ce to ka dawo da shi ₦10 daidai. In har ka ɗan samu abin da ka samu. Menene albarkar abu ta fi rashin albarkarsa? Za ka iya samu yanzu ka kalli shanu da karnuka. Yanzu idan ka kalli, ka taɓa jin an ce garken karya? An taɓa ji? Amma karya ta tashi haihuwa sai ta haifi 'ya'ya biyar, 'ya'ya shida nan take, karya ɗaya. Saniya ɗa ɗaya ne take haifa, kuma ita ma sai shekara watakila. Wata ita ce an ƙure wanda sai ya zama to abun mamaki ne wacce take haifar 'ya'ya biyu, su suke zama abun mamaki. To amma sai ka ga su ga garken shanu, ba ma garken sanuwa ba, a garken shanu, amma ba mu taɓa jin an ce ga garken karya ba. Menene yasa? Wancan su arzikin aka ba su sai aka janye albarkar, su kuma wannan an ba su albarkar sai aka janye arzikin. An gane? Sai aka saka albarka sai ya zama to abin ya taru, gashi nan cikin albarka. Su kuma wancan gasu nan ƴaƴan suke haifa, amma kullum cikin tsiya suke rayuwa. Da haka za ka gani, ba ina ce haka, ina nufin a cikin al'ummarmu za ka ga mutumin da yake tara miliyoyin kuɗi, insha Allah idan ya haɗa mu'amala da kai, kai da kake yin lebura, sai ka gane baka da wani abin da zai ɗauka ya baka ₦1,500 a haƙƙinka, in baka yi sa'a ba sai ka share wajen shekara guda ko wata uku, 1,500 ɗinka nan ka ne masa aikin kullum bai baka ba, amma shi kuma miliyoyin kuɗi kullum sai sun shigo masa.
Saboda menene? Shi arzikin aka tura masa babu wadata. Me yasa? Saboda ya kasa gusarwa da bayin Allah damuwansu, sai Allah sai zare albarka ta wadata a cikin dukiyarsa, sai aka bai da dukiyar in bai sa'a ba kamun ya ke masa Allah yake. Sai ce nafasallahu anhu kurbatan kurbi duniya wal yawmil min kurbi yawmil qiyamati. Yace Allah zai ɗauke masa damuwar ranar kiyama. Wannan damuwan tana da faɗin gaske, kamar yadda muka sani ran gobe kiyama tana da mataki kusan guda biyar. Na farko akwai albafu, akwai hashru, sannan akwai kiyamu, sannan sai kuma akwai jaza, sai kuma na ƙarshe almururu al-sirat. To wannan shine ƙarshen filin kiyama. Ba su shine fito da mutane daga cikin kabari. Ya danganta da irin aikin da ka aikata. Akwai wanda in ya fito daga kabari za ka ga yana karkaɗa jikinsa ƙura. Babu kaya ke fitowa, kar mutum ya tsammanin tufafi a jikinsa. Annabi ya ce kowa zai fito bai da tufafi sai shi shi kaɗai sallallahu alaihi wasallam. Sai dinga kaɗa ƙura daga jikinsa. Akwai wanda ana yin izinin a fito, zai fito da gudu daga kabarinsa. Ya kharujuna min al-ajdasi sara'an ka annahum jaradun muntashir. Za ka ga su fito daga cikin kabari a guje, kamar ka je ka sami gonar fara ka shiga da gudu, ya za ka gansu? Za ka gansu sun yi furr haka tashi ko? To haka za ka gansu. To za ka ga mutane sun fito da gudu, wani yana tashi za ka ga shi kuma cikin nutsuwa, cikin kwanciyar hankali yana tashi. Wannan gararin filin kiyama ma ba ma zai gan shi. Saboda menene? Ya saboda dan uwansa damuwan tashin damuwan duniya. Sannan sai kuma a zo a hashu kore mutane. Sai bayan an gama gudu-gudun can za a zo a ce to wai gudun ma da ake, to ina za a je? Babu gudun zuwa, ba gudun zuwa. Sannan bayan an taho sai Allah subhanahu wataala sai wani irin kora wacce za a je a haɗu a filin kiyama, inda Allah ya kaddara za a je a zauna. Ƙasar da za a tara al'umma ba wannan ƙasar ba ce, saboda wannan duniyar da muke ciki da ƙasar ba za ta iya ɗauke yanayin filin kiyama ba, ta iya ɗauke yanayin kiyama ba gaba ɗaya. Sai Allah ya ɗauke wannan ƙasar tamu gaba ki ɗaya, za a ɗauko ƙasa nuhasiyya a shimfiɗa ta wannan a duniyar da wannan ta kiyama ne. Ƙasa ce wacce take nau'in dalma ce, ƙarfe ce. Rana za a kusanto da ita kusan da ya fi gwargwadon mil 1 tsakaninmu da ita. Za ta gasa wannan ƙarfen, dalmar ta narke, wata tana narkuwa. Haka kuma za a fito da mutane a ce kowa ya fita kai. Za a ce a tafi a kasa, sai Allah subhanahu wataala sai ya wani irin kora da irin abin da kake tsoro da shi za a biyo ka da shi. Dan adam yana matuƙar jin tsoron aljani dodo. To shi kuma aljani yana matuƙar jin tsoron wuta. Wuta tana masifar jin tsoron iska. Iska kuma tana masifar jin a tana wuta tana masifar jin tsoron ruwa. Shi kuma ruwa yana matuƙar jin tsoron iska. Iska kuma tana masifar jin tsoron mala'ika. Dan adam kuma yana jin tsoron aljani. To dan adam shi ne a tsakiya, za a koro aljanu za su taho a guje. Dan adam zai duba sai gani ga kasanin sun taho, sai tashi ya ruga da gudu. Shi kuma mala'ika wannan aljanin bayan sa wuta ce, ya tsaya ta mutu kansa. Shi kuma ruwan ba wuta bayan ta ruwa ne ta kuma kowanne azaba zai ɗan uwansa. Sai an haɗe a wannan ranar, ana kwamutsewa, wasu suka gwada kansu kai da kai suka haɗu aka yi ihu. Wani zai ihu ya ballatso da amai na jini da shauransu, wani ma zai aman abubuwa da gasa nan bawali bayan gari nan take, duk kowa ihu yake. Sautin ihun da Allah zai yi kashafi kowa ya ji yanzu, da duk wanda ya ji wallahi babu wanda zai ƙara rayuwa, kowa rayuwarsa ta ƙare. To za a zo a haɗu a wannan gurin kuma sai Allah subhanahu sai ɗumama dukkan bai. Sai kuma a zo a yi tsayuwa. Tsayuwan nan za ta yi gwargwadon shekara 1000 ne. Shekara 1000 nan tana da matakai gwargwadon aikinka. Wani zai tsayuwar zai shekara 1000 za a yi ta, amma wani zai ganta tamkar daga bayan asar ne zuwa magariba an kare ta. Wani zai ganta tamkar irin yinin mu ne na yanzu, daga gari ya yi gani sai an yi kiyama, ai gani ne kamar mai ne ɗaya ne.
Wani kuma wallahi yanda tun daga farkonta har zuwa shekara dubun na haka sai ya ganta. Cir sai ya gani. Inda za ka gane haka, ka je ka tambayi mara lafiya. Yanzu ka kwanta bacci ka ce kai daren nan da na haikali ya waye, ka je ka tambayi mara lafiya tsayin dare. Ya kosa garin yawa zai ce kai dai daren nan fa yayi mugun tsayi, kai kuma kana ce ni fa yanzu nan na kwanta. Kai an maka tsayinsa, shi kuma an masa bas ɗinsa. An fahimta? To muddar zaka tausaya wa bawan Allah, ka yalwata masa, to kai kuma wannan damuwar Allah ba zai bari ka yi ta. Allah ya kare. Sannan sai ya ce wanda ya sauwaƙe wa wanda yake cikin tsanani, to shi ma Allah zai sauwaƙe masa damuwa kuncinsa na rayuwar tashin kiyama. Shi kuma anan an ce akwai wanda shi mai kuɗi ne, zai dinga bawa bayan mutanensa umarni, ku je gurin wani ku karɓo bashi, ku je gurin wani, sai ya ce da su amma fa duk wanda kuka je kuka tarar bayi da shi, kar ku takura masa, ku wuce ku bar shi. Saka kaddara kiyama ta tashi, ake tambayarsa shi wani irin aiki yayi. Yana da miyagun ayyuka ne wanda ba zai tsiratar da shi ba, amma sai Allah yake cewa da shi to ai aikin kayi kaza kayi kaza, sai yake gaya masa irin wannan ayyukan da kake, sai ce to kai a matsayinka na bawa kayi wa bayina karamci, to ai ni kuma ana akramul akramina, ni ne na mafi karamcin bayi masu karamci, da haka duk abin da ka mun na yafi. Ka sauƙaƙa wani, to kai kuma Allah sai sauƙaƙa maka. Da haka ƴan uwa, duk wani wanda yake ka harkar harkoki, wallahi azimi, musamman a wannan lokacin da muke cikin tsananin rayuwa, Allah yana gwanjon rahamarsa. Idan Allah ya baka dama to sauƙaƙa wa bayin Allah. Sai dai kuma inda gizo yake takun saƙa mafi yawa, idan ka fiye sauƙaƙa wa mutane su kuma su rena ka. Ni na sani akwai mutanen da 'yan kasuwa ne a unguwar da suka dinga sauwaƙa wa mutanen da suke, in ana sai da kwalban kaza naira 1,500, 3,000, dubu kaza, shi sai zo in ana saiwa 2,000 sai ce to 1,500. Sai suka dinga saka masa sunan banza. Wanda aka dinga cewa wai ni wane ai dan wawa ne, wani dan mahaukaciya ne, wani saboda wai yana sauƙa musu fa. Mutanen mu malam karsa mai da hankali aka tafi. Wannan ba daidai ba ne, ba ɗabi'u ne mutuntaka. Allah ya shirya. Sannan wanda ya rufa wani mutum musulmi asiri, shi ma Allah zai rufa masa asirinsa duniya da lahira. Shi ne akwai wanda Allah yake jarabta, sai ya yi masa kashafin tsaraicin wani, to wallahi imtihani. Tsaraicin nan yana bayyana daga sanda ka je ka gaya wato wannan yana tabbatar da cewa ran gobe kiyama kana daga cikin wanda Allah zai wa tedarin tsiya. A sa akwai wanda Allah yake ɗagawa ko ya ce wannan wane ne, ɗan wane, jikan wane, duk wani wanda yake filin kiyaman nan sai kowa ya gan shi ya gane shi. Sai ce to shi ne ya yi kaza ya yi kaza, duk miyagun ayyukansu ya tona masa asiri. Me yasa? Saboda a nan duniya bai rufa wa bayan Allah asiri ba. Amma kuma akwai wanda shi kuma Allah subhanahu wataala daga shi sai zai sa masa hijabi. Duk halittun nan da suke filin kiyama babu wanda daga shi sai Allah. Sai Allah ya ce da shi kai bani, ka san laifi lokaci kaza kayi kaza, ka san lokaci, sai bawan ya ce eh ayi rabbi haka ne Ubangiji nayi, lokaci kaza kayi kaza, sai ya ce ayi rabbi eh nayi. Duk wani ayyukansa da ya boyayyu babu wanda ya sani sai Allah. Sai Allah ya ban kado masa su, ya tabbatar da cewa yau fa shi fa kashinsa ya bushe, wuta za shi. Sai Allah ya ce da shi to ai lokaci kaza wane yayi kaza, ka rufa masa asiri, lokaci kaza wane yayi, duk sai an buɗe masa abun ai gabaki ɗaya. Sai ce to kamar yadda na rufa maka asiri a duniya babu wanda ya san kayi daga ni sai kai, to kai ma yanzu na rufa maka asiri, na yafe maka, zo ka shiga aljanna ta cikin rufin asiri na an yafe. To da haka kuskure ne babban gaske dan wani yasa za ka gani Allah ya tsananta doka kan ma'aurata, kan ma'aurata, saboda akwai sirri mai tsananin gaske wanda duk duniya babu wanda ya san wannan sirri sai mutum. Asalin ɗinsa sai mutum ɗaya, na biyunsa sai mutum biyu. To idan mutum ya sake ya je ya tona wannan sirrin, annabi ya gaya mana mafi sharrin masaukin mutane ran gobe kiyama shine wanda ya je yake bayyana sirrin auratayyarsa da wancan.
Ma'ana irin mu'amala da suka ta aure, ce ai na yi kaza, ta yi kaza, duk wannan ya je ba da labari, ce wannan mutumin ran gobe kiyama masaukinsa ya fi na kowa muni a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Haka kuma ita ya mace, Allah ya kiyaye. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ke cewa Allah yana cikin taimakawa bawa mutukar bawa yana cikin taimakawa ɗan uwansa. In dai za ka taimaki wani, to kai ma Allah zai taimake ka ta inda ba ka tsammani. Yana yau Annabi sai ke ce mana duk mutumin da ya bi wata hanya da yake koyon ilimi ta ita, kuma shi kuma Allah ya ce ya yi masa alƙawari zai sauwaƙe masa hanyarsa ta shiga gidan aljanna. Wace hanya ce? Ita ce hanyar sirati. Allah na ce mana wa in minkum illa wariduha, babu ɗaya daga cikin mu duka, kowa sai ya bi ta kan sirati sannan ya wuce shiga aljanna. Kafin wannan al'umma, idan mutum 1000 suka hau, mutum ɗaya ne da tsira, mutum 999 kowa da tafi ta zai kasa zai. Amma wannan al'umma idan ta zo kanta, idan mutum 1000 suka hau, mutum 100 ne za su tsira, mutum 900 kowanne sai dai yadda Allah ya. To abin da Allah subhanahu wa ta'ala annabi ke nufi a nan gurin shine wannan hawa siraɗin shine a nan in dai kana taimakawa ɗan uwanka a nan, to shi kuma a nan gurin Allah zai taimake ka wuce lafiya. Allah ya taimake mu baki. Kuma idan kana neman ilimi, shine Allah subhanahu wataala zai sauwaƙe maka wannan hanyar ka wuce lafiya ba tare da ka shiga cikin gadar. Annabi yana ce mana idan ka je ka zauna a gurin koyon ilimi ba tare da ka rubuta ba ma ka ɗauki alƙalami ba kwata-kwata, wannan zaman naka minti ɗaya ya fi alkhairi a gare ka fiye da ka yi ibadar shekara 1000. Alkhairi ya fi ta alkhairi, kuma fiye da ka ‘yanta bayi wuya ya 1000, fiye da ka ba da raƙumi da dawakai guda 1000. Wannan minti ɗayan naka da gurin koyon ilimi. Allah ya taimake mu. Sannan annabi yake ce mana babu wayansu mutane da za su haɗu a cikin wani gida daga cikin gidaje na Allah subhanahu wata'ala, suna karanta littafin Allah kuma suna fahimtar da junansu shi, face Allah subhanahu wata'ala ya sa nutsuwa ta sauka a gare su, sannan rahaman Allah ta lulluɓe su, sannan mala'iku su zo su kewaye su, sannan Allah ya ce wayannan su ne nawa wayanda suke gurina. Allah subhanahu wata'ala ya amfana da mu abin da muka ambata albarkacin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Za mu da iya hakan Allah ya yarda, sannan za mu ci gaba da karatun littafin Abdul insha Allah. Alhamdulillah, ba sani ko da akwai tambaya. Alhamdulillah.